Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Khadija Isaac Yusuf. A makon da ya wuce kun ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Abdullahi Usman Bello a matsayin shugaban hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa, Code of Conduct Bureau. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne shi ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa ya ce yana da yaƙinin cewa Dr. Abdullahi Usman Bello zai yi amfani da ƙwarewarsa wajen tafiyar da hukumar yadda ya kamata. Tuni dai shugaban ƙasa ya miƙa sunan Dr. Abdullahi Usman Bello ga Majalisar Dattawan ƙasar nan domin tantance shi. Gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya, Sanata Uba Sani, ya miƙa ɗaliban makarantar Kuriga ga iyayensu bayan sun shafe kimanin sa'o'i 48 a hannun gwamnati ana kula da lafiyarsu sakamakon wahalar da suka sha a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. Gwamnan ne ya sanar da miƙa ɗaliban a shafinsa na Facebook, yana mai cewa ya miƙa ɗaliban cikin sosuwar zuciya. Gwamnan ya tabbatar da cewa sai da aka tabbatar da cikakkiyar lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwar ɗaliban kafin yanke shawarar miƙa su ga iyayensu da suka daɗe cikin zumuɗin haɗuwa da yaran nasu. Gwamnan ya ƙara da cewa ɗaliban, waɗanda ya ɗauka a matsayin 'ya'yansa na ciki, sun masa alƙawarin cewa za su mance da mummunar jarabawar da ta same su tare da mayar da hankali kan karatunsu. Gwamnatin Adamawa ta ware Naira miliyan 2.4 domin biyan kuɗaɗen rajistar jarrabawar WAEC da NECO ga waɗanda suka cancanta a jihar. Sakataren yaɗa labarai na Gwamna Ahmadu Fintiri, Hon. Washington Osinko ne ya bayyana hakan ga Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya a Yola. Ya ce kuɗaɗen za a biya ne don yin jarrabawar kammala sakandare ta shekara, inda ya ba da tabbacin cewa shirin zai ɗore. Gwamnatinmu ta himmatu sosai kuma ta ƙudiri aniyar sauke nauyin biyan kuɗaɗen jarrabawa a kan iyaye, inji shi. Mr. Osinko ya ce gwamnatin ta kuma fitar da Naira miliyan 50 domin biyan alawus-alawus na 'yan asalin jihar da ke karatu a manyan makarantu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta karɓi manyan motocin yaƙi na musamman guda biyu da kuma ƙarin 'yan sanda mutum 200 da suka samu horo na musamman a rundunar 'yan sandan ƙasar, inda aka turo su jihar. Gwamna Uba Sani ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Kaduna. Ya ce wannan wani shiri ne don a ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da 'yan fashi da garkuwa da mutane da sauran nau'ikan laifuka a ziyararsa ta ƙarshe a jihar. IG ya yi alƙawarin tura kayan aiki a ma'aikata domin ƙarfafa yaƙi da nuna irin ƙwazon rundunar 'yan sandan ƙasa a jihar Kaduna. Da yake jawabi ga jami'an, Gwamna Uba Sani ya bayyana jin daɗinsa da kuɓutar da sama da ɗalibai 137 na makarantar Kuriga da aka sace. Yana cewa sakin nasu wani ƙoƙari ne a wani atisayen dakarun haɗin gwiwa. Ya ce za a tura jami'an ƙananan hukumomi da ƙauyukan Chikun, Kajuru, Birnin Gwari da sauran guraren da aka fuskantar tashin-tashina a hankula a jihar. Kuna sauraron labaran ƙarshen makon ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. A makon da ya wuce kun ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta maida ma'aikatan ƙananan hukumomi su 732 zuwa jami'an wayar da kan manoma da dabarun bunƙasa harkokin noma a jihar. Gwamnan Katsina Dikko Radda ne ya bayyana haka yayin jawabin wurin taron horas da jami'an na kwanaki 2. Ya ce gwamnatin ta yi wannan dabarar ce domin magance ƙarancin ma'aikatan kula da dabarun noma. Kuma ya ƙara da cewa cikin watan Mayu shekarar 2023 gwamnatin jihar na da ma'aikatan gona 72 kaɗai. Gwamnan jihar Kano ya amince da fitar da sama da Naira miliyan 137 domin biyan haƙƙoƙin ma'aikatan hukumar kwashe shara na REMASAB da suka yi aiki a ƙarƙashin kamfanin Cape Gate. Ma'aikatan, waɗanda suka yi aiki da tsohon kamfanin kwashe shara Cape Gate, sun yi miƙa kokensu ga gwamnan jihar ta hannun shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano, Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran kuma ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Khadija Ishaq Yusuf, nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.